Na gwamnan mana bar na gaishe ka. Ga furofesa da halinsa ba shakka. Duk a gwamnoni waye tamkar ka. Ƙoƙarin da kake waye irin naka. Ni horo ɗan mama na so da waƙenka.
Godiya nake dan mata. Godiya nake raban Hausa, mai raban Hausa ya zo ya mana kane kane, amma kana da amana amma sama sama.
Sarkin yaƙi na gwamna Zulum, ikon Allah.
Godiya nake kyankyaso.
Sarkin yaƙi.
A'a, godiya nake kyankyaso.
Ba ayyuka suna kyau, sarkin yaƙi. Allah ya daren sarkin yaƙi. Tafiya ta kyau ta lantar da
Allah, ai Allah da mu.
Allah ya sada ka da gwamna Zulum.
Amin ya Allah.
Allah ya sada ka da gwamna Zulum.
Ai, in dai akan gwamna Zulum.
Sarkin yaƙi.
Ya na?
Wai tambayar da nake so ma sarkin yaƙi. Wai yanzu a misali gwamna Zulum ya ba da miliyan 5. Eh. Ya ba da miliyan 5. Ya za a yi kenan? Ina za ka je?
Miliyan 5 ba?
Eh.
Miliyan 5?
Miliyan 5.
Kai. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Zan siya ma babur roba roba. Kai kuma bai raban Hausawa. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda zan siya ma a daidai da sahu sakan.
Ba sahu ba kenan.
Ka kuma in Allah ya yarda, tun na kana gidan haya ne da kai da iyalanka. To Allah da zan baka kuɗin wata 3 ka ƙara na wata 3 a aljihunka. Sai ka zauna da iyalanka lafiya.
Amma kai dan mara mutunci ne.
Miliyan 5 fa.
Miliyan 5 fa. Tare fa da kai fa muke faɗi tashin nan.
Ga mai ne.
To tare da ni kuke faɗi tahi? Tare da ni ba kowa ba wanda ban san halinsa ba.
Shi ba zai halin zulum ba wannan.
Eh?
Ina za ki halin zulum?
Ya kuɗin ya halin zulum. Saboda abin da ya sa shi zulum ne mai sanin ya kamata. Kuma ni ma abin da ya sa kuka ce ba zan ni ma na san ya kamata saboda ku ba bijirarru irin ku.
Amma saboda wulaƙanci da rahin mutunci, kai saboda ka raina mana hankali, dan tare da kai za mu dinga faɗi tashi. Kai amma ka raina mana hankali, ka raina mana hankali, ka raina mana hankali, ka raina mana ya da abin da muke
Wayo Allah.
Ya raina mana hankali.
Ya mai gidan na kuke haka? Ba ogan ku ba ne wannan abun kunya ai da yawa yake.
Sanu, ba da raina hankali.
Me ke To amma ko me zan ku ba ogan ku ba ne ba?
Ya za a yi mana haka? In ogan mu ne ya zalunce mu. Miliyan 5 a ce wai ya ce wai zai siya wannan, zai siya wannan lifan, wannan kuma ya ce
To ina kuɗin wani kuke?
Kuɗi ba su zo ba kuma Allah zai kawo su.
Dama ai sai sun zo a lissafi.
Yawa.
Ko yanzu kuɗin ma bai zo kuke wannan.
Kai! Zulum ya fi ƙarfin aikin banza, ƙur'ani zulum ada ko zina.
A to dama wannan ai ya fi ƙarfin ya sa gizina ai.
A'a kai. Kai da Allah kauce da Allah. Ana ma nufin zulum ya fi ƙarfin wannan kuɗin.
Oh, haka kake nufi To an haka ne ai zulum ada ko zina.
Ya ƙwarai kuwa. Yawa.
Ada ko zina.
Yawa.
Zulum ada ko zina.
Allah ya haƙuri, sarkin yaƙi, ya haƙuri dan Allah, dan Allah ya haƙuri. Zulum ada ko zina. Zulum ada ko zina.
Shi kenan da hakan kuka gaya mai.
Zan haƙura. Abin da ya sa zan haƙura da kace lalle kai ma ka tabbata zulum ya fi ƙarfin haka. Kuma ka biyo tarihin al'ummar da nake ƙauna nake son su bare bare. Yawa. Tunda kun gane mutum ne wanda ya isa wanda kuma Allah ya bashi dama. To ni ma ka yi haƙuri da abin da zai biyo bayan ka. Saboda to dai. Yawa ta mu ta
Oga za ka ma haka? Haka halin zulum ɗin yake?
Ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Abin da ya sa daga ni kai 80 da ƙasa.
To ka dai haƙura ko? To zulum ada ko zina.
Yawa to. To yayi.
Zulum ada ko zina.
To yayi. Yawa yawa to yayi. Yawa dan haka ku yi haƙuri ne ya kiliya kwalangina.
Sarkin yaƙi me kuma haka?
Haka banda zaki fa.
Eh.
Ai yare na muku na barbaci ma'ana na bar ku lafiya.
To masha Allah. Lafiya. Allah. To ba damu a daidai ne faɗa da ogana Allah. Ni dai tafiya zan ne wa kilewa kalangina. To na ji mai gidan naku ya ɗau yaran.
To ni ma fa ni ya kilewa kwalangina.
Ni ma ne ya kilewa kwalangina.
A'a. To ni za ku bari. To ai ni ma kwangina ɗin kawai bara in gida. Kwangina ɗin.
Duk wani magun magun yanzu an ture. Ka kori.
Sun shige daji. Sai da ka kai masiyata har cikin keji.